Akwai addu'o'i da 'yan uwa suka rubuto suke buƙata kamar haka kafin tambayoyi. Wannan ce, assalamu alaikum, Allah ya albarka, Allah kuma ya kare zuriya. Da Allah mala, ina neman addu'arka da ta 'yan uwa ma'abota wannan majalisi mai albarka. Mace ce ta aiko, ta ce tana da filayen da mai gidanta ya mutu ya bar mata da ita da yaranta 'yan mata, wanda yanzu haka suna gabar za a aurar da su. Ta ce, malam, wannan filaye su ne abin da muka gada, da su zan yi wa 'ya'yan nan namu aure, amma sai gashi wani ya zo yana ƙoƙarin ya mana ƙwacen filayen nan ya cinye su. Malam, na kai shi a police station zone 1, kuma Allah ya haɗa da 'yan sanda na ƙwarai, suna bakin ƙoƙarinsu a wajen ƙwato mana hakkin mu da ni da marayuna. Ta ce, malam, da Allah a gaya wa 'yan uwa mahalatta wannan tafsiri su taimaka mana da addu'a, Allah kuɓuta mana hakki daga wannan azzalimi. Ya Allah ya ƙwato mata hakkinta da ita da marayunta. Allah ya ƙwato mata hakkinta. Shi kuma wannan Allah ya jefa masa firgici, ya sa masa gajiya. Allah kada ya bashi ikon zaluntarta. Duk wanda zai zo ya ci hakkin marayu, Allah kada ka bashi daman ya ci. Allah ka kare mu da karewarka, ka kuɓutar da mu da kubutarwarka. Wannan ba Allah ya ce a taimaka mana da addu'a, Allah ya ƙara maka lafiya da rayuwarka albarka, Allah ya tsare gabanka da bayanka. Ta ce ita ɗaliba ce ta wannan majalisi mai albarka, sakamakon laulayi na ciki da ya sa a cikin ya mata nauyi, ba ta samun damar halartar wannan tafsiri da ake yi. To a tunda aka dawo hutu ba ta samu zuwa ba, tana lebo. To shine take ta ce a gaya wa sauran almajirai a yi mata addu'a, Allah ya sauke ta lafiya, raba ta da wannan ciki lafiya, ta dawo makaranta. Ta aiko da ₦200 wa masallaci. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah kuma ya ba da lada. Wannan bawan Allah shi kuma ya ce, assalamu alaikum, ina barin addu'arka da ta sauran ɗalibai akan wani al'amari da ya tunkaro ni, a roƙa min Allah ya bani nasara a wurinsa subhanahu wata'ala. Allah ya baka nasara, Allah ya kare ka da duk abin da kake tsoro. Ya aiko da sadakan ₦2,000 a masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan ya ce Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai albarka da kai da iyalanka. Malam, ina neman addu'arka, zan yi tafiya zuwa ƙasar waje, a taya ni addu'a. Ya aiko da ₦150. Allah Ubangiji ya kai ka lafiya, Allah ya kare maka hanya, abinda ka je nema Allah ya sa ka dace a kai, kuma ka dawo lafiya ka tarar da mu lafiya. Wannan ya ce, malam, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai amfani mai albarka da zuri'a, amin. Ya ce ina da ɗana baya tafiya har yanzu kusan shekara 2 kenan, a taimaka mana da addu'a Allah ya ɗaga kafansa ya fara tafiya. Allah ya ɗaga shi, Allah ya sa ya fara tafiya. Ya ba da ₦200 sadaka wa masallaci. Allah ya saka musu da alkhairi kuma ya biya musu bukatunsu. Wannan bawan Allah ya ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Don Allah malam, shin da gaske ne wai akwai wata addu'a, akwai wata azaba da aka tanadar wa mahaddacin alqur'ani, wanda ya haddace alqur'ani ya bari qur'anin ya zube, wai an tanadi wata azaba da za a yi mai? Haka ake faɗa, amma maganar bata inganta ba. A tsoratarwa ne ake yi ga cewa duk wanda ya karanta alkur'ani kai ya bari ya zube. Amma aslan wanda ya karanta alkur'ani har ya haddace shi, ai yayi wahala, yayi ƙoƙari. In wani uzuri na rayuwa ya sa ya manta ya bar shi, akwai ciwo, akwai rashin lafiya, akwai rauni, akwai abubuwa dai ga sunan da za su samu mutum ya manta karatu. Wannan Allah zai duba uzurinsa ya yi mai uzuri, ba wai kowa ne za a yi mai azaba ba, amma ana nufin wanda ya sakaci. Laifi ne ƙwarai mutum ya karanta alkur'ani ya haddace shi ya bari ya zube. Da haka ƙalubale gare ku, ku mahaddata alkur'ani, kar ku bari ƙur'anin ku ya rinka zube. Amma wannan maganganu da ake ta faɗarwa na tsoratarwa, har ma ka ji ma kai ai gwanda ma kakka haddace ƙur'ani. Idan ka ji abin da ake faɗa sai ka ji kai ai gwanda ma baka yi ba, to ai wanda bai yi ba ma ya zauna lafiya. To kaga sai mutum ya ce ba zai yi ba.
Wannan ba daidai ba ne. Allah ba mu ikon gyarawa. Wannan ya ce, Malam, Allah saka maka da alkhairi, Allah ya kiyaye gabanka da bayanka, amin. Allah ya tsare ka daga dukkan sharrin mai sharri. Allah ya gafarta malam, ni matashi ne, na gama makarantar sakandare shekara 3 da suka wuce, amma har yanzu ban ci gaba da karatu ba, sakamakon tun lokacin da na gama makaranta karatun boko ya fita daga raina, ya fita a kaina. A yanzu haka babu abin da nake sha'awa kamar karatun addini. Allah ya gafarta malam, dan Allah so nake ka bani shawara wace makaranta ya kamata na shiga inda zan samu ilimi na addini. Allah mayar da malam gida lafiya. To, mu a da'awar mu abin da muke faɗa shine, shi karatun boko na sana'a ne ai. Karatu ne na sana'a. Kuma idan kai karatun bokon nan ba kai kaɗai zai amfana ba. Zai amfani ka, amfani abokinka, ya amfani iyayenka, ya amfani maƙotanka, ya amfani kaza. Shi ilimi ne. Kar ka ce ba za ka yi ba kwata-kwata. Ka haɗa biyu, ka mai da hankali akan na addinin ka ginu sosai, kuma na bokon ma ka yi shi. Yanzu ni da ka aiko min takardar nan, ni na yi boko, na yi boko, ƙwarai ku na yi boko, kuma yanzu ina yi. Amma saboda me na yi shi? Neman tuwo da kuma kare mutunci na ko? Yawwa, ba daɗi mutum musulmi ya zo inda ake shiga ba zai shiga ba. Kuma ba wanda yake da rena mutum a duniya ma irin ɗan boko, in ya ga baka iya boko ba. Komin ayar da zaka ja masa da hadisin zaka ja, gani yake baka ma san me kake yi ba. So ba ma yadda mu ba da goyon baya ga samari matasa, ku zauna ku ƙi ku yi karatun boko nan, ku je ku yi. Kar ku gadawa kanku kaskanci. Me bokon a ciki? Me a ciki? Wani abu ne mai wahala? Ba abin da ba za ka iya yi ba, sai dai baka sa kanka ba. Ka je ka yi kawai, ka haɗa biyu, ka yi bokon, ka yi addinin. Da haka ka zo zan taimaka maka akan ka yi karatun addini. Makaranta da za ka shiga, tsarin da za ka yi, da inda za ka yi, duk wannan zai taimaka ma. Amma lalle ka je ka yi bokon nan, kana matashi, muna buƙatar irin ku, muna buƙatar direbobin jirgin sama musulmi, muna buƙatar injiniyoyi musulmi, wane injiniya, wane injiniya musulmi mai sallah. In duk kuka yi zuciya kuka ce ya fita kanku ba za ku yi ba, so kuke a gadon mana da wulaƙanci. Mu je wuri ana tozarta mu saboda ba mu da shi, ba mu da soja, ba mu da ɗan sanda, ba mu da injiniya, ba mu da ƙwararre mai gyaran kwamfuta, mai gyaran kaza, mai kaza wanda za a dama da su a gwamnati a yi da ku. A'a, a'a, ka shiga kai, kai matashi ne yanzu, ba cefane a kanka, ba komai. Ga makarantu a Kano da jami'o'i da kwalejoji a Kano da yawa, je kai karatu. Saboda haka kar ka yadda shedan ya zo ya zuga ka ɗauki kaskanci. Ba cewa na yi dole ba ne, shawara nake bayarwa. Duk wanda yake da damar yayi yayi, wanda bai da dama shikenan, ba damuwa. Amma kana da iko zaka iya zuwa kai ko yaya ne ka kore ƙura, ka kore kanka jahilci. Ko ɗan sakandaren nan ka gama, ɗan diploma, ɗan NCE, kana dai da shi saboda ɓacin rana. Amma mutum ya zama dinkim, kana gani ƙasar ku ana raba arziki ba kai, kana gani ana ɗaukan mutane aiki saboda sun ba da takarda, kai ba kai. Mu zo mu haɗu a masallaci da kai ta neman fi sabilillahi. A'a, muna so mu samu wakilai a cikin ku. Yawwa, mu samu yau a ce ga yaranmu wasu suna ƙera jirgi, ga yaranmu wasu suna ƙera mota, ga yaranmu suna ƙera kaza, suna da ilimin kimiyya da wayewa da fasaha. A'a, ko sahabbai da suka je yaƙi suka kakkamo kafirai, Annabi ya ce ku zo ku ɗaɗɗaure su a nan masallaci, ku ɗebo 'ya'yan Madina musulmi, ku ce su koya musu ilimin zamani. Annabi, hadisi sahihi, su koya musu yarurrukansu da ba su iya ba. Sahabi ɗaya ya je wani gari, ya je ya koyo wani yaren da ba na Larabci ba, a wata ɗaya ya gama. Ya gama da yaren gaba ɗaya, ya haddace shi, ya iya shi. So ba ma ba da goyon baya da sana'a, ilimin sana'a da waye da sauransu. Shi ilimin boko ana yi ne don a rufa kai asiri, a ɗan samu takarda, a ɗan yi aiki, kuma dai a dama da kai a ƙasar ka. Kar a zo ana raban abubuwa ba mu ba masu lalle a yi da mu, kuma baka isa ka canja ba, haka tsarin yake. Da haka ka je kai kawai.
So Allah ya ganar da mu, ya ba mu dacewa. In kuma ka ce za ka yi tafarrugi, karatun addinin kaɗai za ka yi, shi ma ba saba wa Allah fa kai ba. Ina daɗa jaddadawa, kar wani ya ce na mai da shi dole. Ni shawara ce nake bayarwa, da ka ƙi gwanda ka yi. Yawwa, da ka ƙi gwanda me? Gwanda ka yi. Yanzu ko airport ka je, ko tafiya ka je wani guri, sai ka ga an rena ka. Wata rana je wani guri, wani yana mara hankali, wani mutumin banza, kawai sai kama turanci. Na ce kai, ai da na rikide ni ma na rinka zaginsa da turanci, to bastard, you are stupid and very kaza. Na buɗe masa ɗan iska. Ƙwarai kuwa, ka san haka suke, an ganka da gemu sai a ta wani turanci, ɗan iska, ko cin jarabawa. Na ce dan ubanka na fi ka cin WAEC da NECO. Na zage shi, na abin nan, daga baya na istighfari. Ai ba daɗi mutum ya zo ya rena ka. Ina ɗan Najeriya, ka zo ka ce za ka mai wani turanci, wai ka lauye mu turancin banza, turancin wofi, me a ciki? Haba, ka buɗe masa wuta, ce ah, na this man intelligent o. Na ce za ka gane intelligent ma. Haka suke mana ko a kudun nan, wallahi malam, ko a kudu ku lura, ko jirgi ka ko ka sauka a jihohinsu ko wani abu, sai ga ana ma wani ganin banza kawai dan saboda an gan kai dan arewa ne ko da dogon riga ko wani abu. Ai ni ban taɓa goyon bayan yaro ya zauna bai ilimi ba. Ina ko dan yankan shakku ya kamata ka yi, ka iya kuma sosai. Yaushe za ka ɗauki kaskanci kai da ƙasar ku? Me a cikin da za a gagare yi? Me a ciki? Ha haba da Allah, ka zo mutumi na a baka shawara, kaji? Yawwa, Allah ya sa mu dace. Wannan mai tambayar ta ƙarshe a ya ce, assalamu alaikum, da Allah malam, musulmi ya kamata ya kalli fim, kuma menene matsayin shi addini? Wani irin fim? Hoto, fima-fimai da ake yi na kaɗe-kaɗe da raye-raye da batsa da ƙareraye a ciki da bayyana tsiraici da kallon mata, wannan haram ne, sanannen abu ne, ba sai ka yi tambaya ba. Kar ka je ka jefa kanka cikin fitina, don duk abin da ka kalla sai Allah ya tambaye ka. Kuma duk musulmi ya sani, duk wanda ya ajiye abin kallo a gidansa, iya abin da ka kalla akwai tambaya a kai. In ka gansu suna rawa suna kiɗa, ka shirya za ka tsaya gaban Allah, waye baka dama kalla? Dan mu inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Haram ne kallon tsiraici, ba wai a fim ba ma, ko a fili. Haram ne jin kiɗa. To dan me zaka je da addinin ka, ka je ka buɗe abin kallo kana kallon mata, kana kallon tsiraici? Duk abin da ka gani na haram sai Allah ya kama ka. Amma abin da aka yi na ilmantarwa, babu sabon Allah a ciki, wannan za ka iya kalla. Wasu malamai sun ba da fatawa halaccin haka. Ta'alim, alfilmu ta'alimi, wanda akwai koyarwa a ciki, tarbiyyar yara, koya mutane jarunta, koya mutane nagarta, nuna mutane sani ya kamata. Ana so a kori wata ɗabi'a a cikin mutane, aka yi wani abu kamar dai drama da mutane suke, ko an je taron saukar Qur'ani yara su yi drama, ko an je wani abu su yi drama, mana su yi din shirya wani abu a aikace haka dan su isar da wani sako. Wannan dan mutum ya buɗe ya gani a talabishin ɗinsa, wannan ba laifi, tunda babu wani abu na barna, ba hoton mace a ciki, babu tsiraici, babu kaza ba kaza da sauransu. Saboda ka san me ya kamata ka kalla. Kuma tashoshin da kuke kafawa a gidajenku da kwangiri kwangiri na satellite da kuke sawa a gidajen kuna gani, to duk abin da mutum ya kalla dai ya sani Allah sai ya tambaye shi. Da ka sani in ka shirya wa Allah, za ka ji duk abin da ka gani za ka tsaya gaban Allah ka gaya masa, sai ka je ka ta kalla. Shi ne za ku ji da ana ta faɗa iyayenmu da kakanni ko rediyo ba sa yarda su bari a gidan. Ai ba wai tsogoron zunzurutun jahilci ba ne, a'a, suna jin tsoron kada a zo a rediyon nan a je a kunna kiɗa ko waƙa ko a faɗi ƙarya su saurara. Shi ne iyayenmu suke gudun abin. Daman akwatin talabishin kan da yawa ma daman ba san shi, wani har ya mutu ma bai san shi ba, bai taɓa gani ba wani. Me yasa? Suna ƙoƙarin kare addininsu. Amma yanzu fima-fimai da ake yi na tsiraici, fima-fimai da ake yi na batsa, na zagin addini, Na ɓata tarbiyya ta ƙwarai, a ƙazantar da masu addini, a wulakantar da su, a nuna bin Allah ci baya ne, a nuna mace da take biyayya a gidan aure, a nuna kaza. Abun baƙin ciki, Hausawanmu musulmi an ɗauke su suna yi wa kafirai aiki ta yadda suka sani ko ba sani ba, ko su zo su yi ta tallata wata ɗabi'a, mummunan ɗabi'a a cikin fima-fimai. Akwai tambaya, haram ne, ba daidai ba ne. Da haka ya kamata mutane su kiyaye, su san abin da za su kalla da ji da ido da gani. Duk abin da ka ji, duk abin da ka taɓa, to fa sai an tambaye ka. Ka sani cewa abin da za ka gani ya zama halal ne, babu wani abu na haramci a ciki. Wannan ya ce kuma, da Allah dakta, menene takuta kuma menene matsayin shi addini? To bayan an gama takuta kuma ka zo ka tambaye ni. Wata al'ada ce takuta da mutane suke yi a wannan wata na Rabiul Awwal, da sunan cewa kamar shine ranar sunan annabi, ko wai ranar suna. Don haka suke yin biki, suke yin taro. Gargajiyanci ne, maguzanci ne, rashin addini ne, ba kuma shari'a ba ne. Malaman da suke kira a wannan 'yan bid'a ne, kuma suna taimakon bid'a ne, kuma ba su da hujja, ba su da aya, ba su da hadisi. An cuci mutane, an zalunce su. Abin da ya kamata a koya wa mutane su yi, su bi annabi, ba a koya musu ba, sai ake koya musu bidi'o'i, ake koya musu abin da bai da tushe, bai da asali. Taron takuta ɗin nan kullum rawaja shi suke, kuma ba abin da babu a ciki na tsiya. Ni na yi tafiya ranar, na je gona, ban sani ba, na yi sammako na fita. Da na zo dawowa, da ƙyar na shigo garin nan. Na yi mamaki, nake gaya wani da yake tuƙa ni a mota, na ce, "Me wannan?" Ya ce, "Malam, baka san takuta ba?" Na ce, "Haka ake takuta nan?" Tun daga ƙauyuka malam, matan aure da yara ƙanana, tafiya a ƙafa. Wani ƙauye kusa da Ɗanbatta, wallahi da ƙafa aka zubo yara, da ƙafa suna tafiya da mata, an kunna kiɗa. Me alaƙar takuta da kiɗan Bob Marley? Dan Allah. An ɗauko ƙurƙura, an ɗora mata janareto dan bala'i, an saka kayan sauti, kiɗa sosai, an ɗauko wuƙaƙe da adduna. Me alaƙar takuta da wuƙa da adda da gariyo? Ga 'yan mata malam suna rawa, suna kaɗa ƙirjinsu, suna kaɗa bayansu. Wannan da idona na gani, ba wafa kalla ne ta yi ba, a'a, na ga ana yi. Yawa, to inda ban gani ba da na zo na yi muku wa'azi. Wallahi su yi ta rawa, su zo namiji ya tsaya da budurwa ta zo ya tsaya, ta tsaya, ta kaɗa ƙirjinta, shi ma yana kaɗawa, suna yi. Wai wannan wai duk da sunan addinin Annabi Muhammadu. Matan aure sun fito da goyo da 'ya'ya, an ce musu wai yau sunan annabi, wai suna, wai taron suna annabi. Wanda mu ya mu nan mu da kanmu fa taron sunan namu ma bid'a ne. Mu din ma a zo a yi taro a yi biki da sunan taron suna bid'a ne. Amma ka duba a zo a yi wa annabi, mata su yi ta fitowa, sai ka ce wai ina mazan, ina mazan suke? Muka biyo ta titunan garin nan, duk yawanci an rurrufe. Nace, me yasa ba kowa ne? Wani ya ce, malam, ai tsoron sata suke ji, saboda irin wannan taro in ka buɗe shagonka sai dai ka ga an yi maka warwaso. Mai kanti ya rufe, ga wasu da adda da gariyo da menene sun ɓata jikinsu da bula, sun yi wane, wai duk da sunan takuta. Da ƙarshe aka yi tafiyan tafiyan, da ƙarshe ashe zuwa suke su hau Dala, dutsen Dala. To me alaƙar suna da hawa dutsen Dala? A je a yi ta kuka ana kiran sunan dutse, ana kiran sunan aljanu.
Daga nan kuma a tsallako a zo dutsen Goron Dutsen. Wannan Goron Dutsen ɗin nan, me a cikin ruwa ne fa? A cikin dutsen tanki ne na ruwa. Nan Goron Dutse aka toshe hanya, aka cutar da mutane. Malam, malaman biɗa, barnar da suke a ƙasar nan ta fita 'yan fashi da makami. Ta'adinsu ya isa. Me yasa? Ai shi ɗan fashi da makami, ai kuɗinka zai raba ka da shi, shikenan. Amma shi malamin biɗa, aƙidar addinin zai raba ka da shi. Ka zo ka mutu baka da imani, ka mutu kana shirka da Allah, ka mutu ɗan biɗa. Da haka wannan taro da ake yi, in mutanen duniya gaba ɗaya za su haɗu su yi shi, billahi al'azimu ba daidai ba ne, ɓata ne, kuskure ne, halaka ne. Kuma duk wanda ya bar iyalinsa suke zuwa suke halatta wannan taruka, ya sani sai ya amsa tambaya a gaban Allah. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wani abun mamaki malam, duk wani mutum wanda yake mai kamala, mai mutunci, ba za gan shi a taron ba. Reasonable mutane, wadda mutane yau zaka ce waɗannan mutane ne na abin nan a zo a gani, ba za gan su ba. Sai dai samari masu ƙarancin tunani, masu mummunan aski, sai 'yan mata da matan aure wanda ba ilimi. Malam, a nan na gane cewa lalle har yanzu da a wannan akwai saura. Wallahi, wallahi akwai sauran aiki malam. Akwai kunzumin jahilai na fitar hankali. Mutane malam suna jahilci, ba san addini ba. Ni tausayin mutanen nan da na ji, abin da nake gaya wani ɗan wani ce, kaga waɗannan mutanen, ka san abin tausayin su, su fa gaba ɗaya fa suna yi ne dan Allah. Wallahi malam, ƙaunar annabi yasa suke yi, amma unfortunately an ɗora su akan hanya ta ɓata, ta kuskure. Yanzu a cikinsu akwai wanda bata san muhimmancin yin azumi duk ranar Litinin saboda rana aka haifa annabi ba, ba sani ba. Ba san muhimmancin azumin Litinin Alhamis ba, ba san muhimmancin biyayya ga miji ba, muhimmancin aure, muhimmancin kaza. Duk abubuwan da annabi ya koya ya ce a yi, ba za su yi ba, ba ɗora su aka yi ba. Sunan na manzon Allah, sunnonin annabi har yanzu ba a gama aikata su ba, kai ba a ma gama sanin su ba. Abubuwa da annabi ya koyar a addini ba a ma gama karantar da mutane ba. Malaman biɗa kawai ku wayi gari kuna ɗora mutane akan al'ada da biɗa, ku ba za ku karantar da littafi ba. Ba za su buɗe littafi Sahih Bukhari su koya mutane, Sahih Muslim su koya mutane, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, tafsirin Alqur'ani, su ta sa littattafai suna saukewa, ba za su yi ba. Sai dai su ta barin mutane akan karama, hoton shehu, a ta daga hoton shehu wane, hoton wane ne, a ta mai da wane Allah ne, in yasi Allah ne, Barhama Allah ne, wane ne. A fili fa, a fili zaka ji suna faɗa. Wani ma zuwa zai yana ihu yana kiransa, yana ihu yana kiransa, sunan shi yake kira. Ba ma annabin fa da suke yin taro don shi ba fa, a'a, sunan wani shehi za a kira. Waye ya ce muku ɗora mutane suna kiran wani ba Allah ba? Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin wa man adallu mimman yaɗu min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Kuma addini mala ya zama kiɗa kiɗa, duk inda aka sai dai kaga kiɗa, waƙa kawai shine addini. Sai dai kaga an ɗauko kurkura an lulluɓe ta, wani ya hau yana waƙa. Wallahi wata ma yarinya ce, wai ita ma wai sha'ira ce, sha'ira ko ja'ira, ta saka gilas, in gaya maka, ta sa gilas, ta riƙe speaker, ƙirjinta ƙulo-ƙulo, ta fitar da abu a fili, tana abun nan, ana kiɗa, ana ka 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 ka, tana wai ita ma sha'ira ne, ana sha'ira sha'ira ja'ira dai. Yanzu wannan shine addini? Wani kuma wallahi malam, sauti kawai zaka ji an saki, sai dai ka ji ana kaɗa takalmi, cas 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 cas, ana kaɗawa, ana kaga samari ana ta kaɗa kai ana kaza. Wai wannan shine addini, wai shine shari'a. Kun cuci mutane wallahi, kun halakar da jahilai, kuma sai Allah ya tambaye ku. Ku zuba ido ku ta ɗora mutane akan halaka da ɓata, su ci cin uban tafiyar ƙafa. Haba da Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai in kai ɗan takuta ne to ka tuba.